A koyar da mutum karatu da harshen Hausa ya fi a koyar da shi da yaren English. Ƙarya kake. Ta ya kake tunanin mutum zai competing globally idan bai jin Turanci? Saboda kalan tunanin nan naka shi yasa yara ke gama makaranta ba su san me suke karanta ba. But English connects us together. If everyone uses his mother tongue, then how will Nigeria unite? Hausa in the north, Yoruba in the west, and Igbo in the east. Shi unity ba dole sai da Ingilishi ake samun shi ba. Ka samu ilimin technology shine yafi muhimmanci. Ƙasashe kamar su Germany, China da sauransu, dukansu duk da yarensu suke koyarwa. Kuma yanzu su ne kan gaba a wajen technology a duniya. Idan ka koya Turancin sai ya dawo daga baya. To yanzu Malam Audu, faɗa za ka yi da gwamnati kenan. Ba ruwana da gwamnati, ni kawai in na gyara part ɗina shi kenan. To kai me part ɗin naka? Ni ilimin kwamfuta nake koyo kuma nake fahimta. Aikina ne in koyar da shi akan harshen Hausa. Har ni da ke karantar chemistry za ka koya min kwamfuta daga farko kuma da Hausa? Eh mana, to me zai hana? Kuma kyauta? Eh, abin da kawai nake so da kai, ka samu abokanka ku 100 ku je ku yi subscribing YouTube channel ɗina domin Jatau ya samu abokan karatu. Wata na gaba zan fara kawo maka komai daga kan kwamfuta tun daga farko insha Allah. To zan je in yi subscribing, zan yi sharing domin mu cika mu 100 ka fara koyar da mu. Kuma ina son in ji ra'ayoyin abokanka, koyarwa da Hausa koko da Turanci.